Mu muka kama El-Rufa'i ba DSS ba. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa a Najeriya, ICPC kenan, ta bayyana cewa ita ke tsare da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. Tsare Malam Nasiru El-Rufa'i ya zo ne bayan da ya shafe kwanaki 3 ana binciken shi a hannun hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa. A cewar majiyoyi, an saki El-Rufa'i daga ofishin EFCC a ranar Laraba 18 ga watan Fabrairun 2026. Sai dai ya faɗa hannun ICPC kamar yadda wata sanarwa da mai magana da yawunta John Ode ya fitar ta nuna. Babu dai wani ƙarin bayani daga bakin ICPC ko kuma lauyan tsohon gwamnan kan tuhumar da hukumar ke yi masa. Kafin wannan lokaci kuma, gwamnatin Najeriya ta shigar da ƙarar Nasiru El-Rufa'i bisa zarginsa da yin kutse a kiran wayar mai ba shugaba Tinubu shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu, wanda ya bayyana masaniya kan hakan yayin wani shiri a gidan talabijin na Arise. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.